To, a saurara, a saurara.
Duk cikin tambayoyin da aka yi mani daga farkon wannan zama har ƙarshe har yanzu, ba tambayoyin da suka yi min daɗi irinsu, amma ina dalili na. Ina zaune can bayan na shigo, sai wannan bawan Allah ya zo na, sai ce min, da Allah ina so in yi hoto da kai. Sai na ce mashi, ka bari sai an gama taro. Sai dai ya tsaya, sai na ce mashi, zo. Ya zo, na ce, zo mu ɗauki hoto. Amma akwai abin da ya gaya man ya birge na sa ya ɗauki hoto. Sai ya ce mani, wallahi daga Katsina nake, ba na yin ka kuma ba na son ka.
Ya faɗa maka?
Wallahi tallahi. Na ce, to zo ka ɗauki hoto da ni, saboda ka zan baka ansoshi yanzu guda uku. Na farko, gwagwarmayar da nake shekara 20 da ya wuce, menene ta amfana mani? Wallahi wannan abun ba Wanda ke kallon talabijin ko yake jin rediyo ko yake diba social media, wallahi Obasanjo na shugaban ƙasa, Babangida na shugaban ƙasa, IBB, na rubuta article sunan shi "Letter to General Babangida, Dangers of Blind Investment".
Ɗan shiru mu nutsu.
Sai ne sati 5 ina rubutawa yana zaman shugaban ƙasa. Lokacin Obasanjo na yi mashi interview a Villa, ina cikin group masu interview, na yi mashi interview a Villa, ne mai tambaya da ba kowa zai iya masa ba a rayuwa, yana shugaban ƙasa. Malam Umar Musa Yar'adua yana gwamnan Katsina, na rubuta article, na yi program, sunan article ɗin "Mulki a jihar Katsina babu demokuraɗiyya babu shari'a". Na yi lokacin Shema, lokacin Jonathan, lokacin da kowa ɗan arewa ke jin tsoro. Wallahi na taka rawar gani wajen fafataka na korar gwamnatinsa. Sai dai kawai abin da ya biyo baya, wallahi sai gaya sun zama sahabbai wa'annan mutanen da na inkari, in ka kwatanta su da waɗanda suka biyo bayansu. Shi ya sa na ɗauko tun daga Sa'idu Barda zuwa 'Yar Aduwa zuwa Shema. Kwanakin baya a wani take wani wata gada mai wata murya da na saki mai sunan "Da ba a san asalin angulu ba sai ta ce daga Makka ta zo". Dukkan su ne paying tribute to them. Abinda na amfani wannan wajen gwagwarmaya shine na tabbata har ga Allah, ko hasidin iza hasada, in dai yana saurare na, na tabbata ya ƙaru da ni a wajen tarihin siyasa, tarihin tattalin arzikin ƙasa, tarihin zamantakewa. Sai dai ƙiyayya ta hana shi da cewa ya amfana da ni. Kuma wannan gwagwarmaya ta ban damar in kalli mutum a tsabar fuskarsa in ga mashi magana, bai da wuta bai da aljanna, ba abin da zai iya mani. Na uku, mene ma jihar Katsina a matsayin ɗan jihar Katsina? Ya ba ma kan shi ansa, ya ce an gina masallatai, an gina dialogue. Kwanan nan da kuka kasa biyan kuɗin makarantar WAEC da NECO, ka je ka tambaya, ka je ka tambaya wa'anda na biya mawa suna ji na suna kallo na. Ka je ka tambaya ka ji, mutum 1000 na biya ma WAEC da NECO. Ban so in faɗa ba, mutum 1000 na biya ma WAEC da NECO. Kuma ka san ba ku ban ƙuri'a ba, ba na siyasa, ba a ban ƙuri'a ba, ban yi alkawali ba. Wannan kaɗan ne daga ciki. Saura mun Allah da manzansa. Allah mai da haka ɗin lafiya, kuma a gaida sakataren gwamnati.